Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga.
Masu saurare, barka da wannan lokaci, kuma sannan marabanmu kasancewa wani sabon shirin namu a cikin labaran namu na safiya. Fatan kun wayi gari lafiya. Masu saurare, a cikin shirin namu ne insha Allahu za mu tattauna game da yaƙin da ake fafatawa tsakanin dakarun sojojin Isra'ila da Hamas da kuma dai Falasɗin, da kuma dai yaƙin da ake fafatawa tsakanin Yahudawa da Falasɗinawa. Masu saurare, a cikin shirin namu na yau da farko dai za ku ji cewa fasiyayi sun kai harin nasu Tel Aviv a wata kalar ɗan ƙaramar makaranta, yayin da kuma saurare wannan hari aka bayyana cewa ya jawo wato dai fa sanadiyyar wato dai rasa wato dai yin asarar kuɗin dalar Amerika kimanin naira miliyan 10. Wani dakarun sojojin Falasɗin an bayyana cewa ya hallaka sojojin Isra'ila guda uku tare da kwashe makamansu. Shugaban ƙasar nan dai na wato dai Rasha Vladimir Putin ya fito fili ya bayyana wa cewa wato dai fa ƙasashen nan dai na wato dai yamma lallai a halin yanzu yana mai neman goyon bayan su bayan da ya fito da wani kalar sabon makami mai matuƙar haɗari. Shugaban ƙasar nan dai ta Amerika halin yanzu Donald Trump ya fito fili ya nuna matuƙar damuwarsa game da wato dai makaman nan na China da suke ta ƙara ƙirƙirowa sababbi. Masu saurare, insha Allah wannan su ne nan labaran da za mu tattauna a cikin shirin namu na yanzu. Masu saurare, sai ku gyara zama tare da biyo ƙarshen wannan bidiyo dai domin jin yadda ta kasance a cikin siyasar ta duniya da kuma dai yaƙin duniya da ake fafatawa. Masu saurare, amma kafin nan za mu so idan ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko wanda tashi da mana kuma albarka duk wani subscribe tare da mana alamar sanarwa ba kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Masu saurare, za mu fara da shugaban ƙasar nan ta Rasha Vladimir Putin, wanda a halin yanzu masu saurare aka bayyana cewa yana da masu saurare wasu kalan mugayen makamai da tabbas masu saurare da kowa a duniya sai ya jira. Masu saurare, illa wato dai wannan dai fa ƙasar nan dai ta Koriya wanda Kim Jong-un yake jagoranta. Masu saurare, a babban taron da shugaban ƙasar nan dai ta Rasha ya wato dai ya ƙaddamar, wato dai Vladimir Putin ya fito fili yana mai bayyana wa shugabannin wato dai shugabannin ƙasashen nan na yamma cewa lallai a halin yanzu yana mai neman goyon bayan su domin taɓa. Masu saurare, rahotanni sun bayyana cewa shugaban ƙasar nan ta Rasha Vladimir Putin, masu saurare, a halin yanzu akwai wani wato dai makamai da ke ƙara ƙirƙirowa sababbi wanda masu saurare su dama a kullum a cikin yaƙi suke tsakaninsa da wato dai ƙasar nan dai ta Ukraine. A ɓangaren kuma dai masu saurare, shugaban ƙasar nan dai ta Amerika Donald Trump, masu saurare, ya matuƙa ya fito fili ya nuna matuƙar ɓacin ransa game da wato dai sababbin makaman nan na ƙasar nan dai ta China da a halin yanzu masu saurare sai suka kusa su kai kimanin adadin yawan 1,000 da wani abin. Domin tabbas masu saurare, in ba ku manta ba, masu saurare, a halin yanzu su ma ba ƙasar nan ta China suna fa wato dai ɗaya daga cikin manya-manyan wato dai ƙasashe a duniya da suke da wato dai manya-manyan makamai, biyo bayan ƙasar nan ta Rasha, Koriya da kuma dai China da kuma dai Ukraine. Tabbas masu saurare, sai an sako China a cikin sahun top 10 bayan an sako wasu Amerika. Masu saurare, yanzu kuma ba bari mu dawo ga labaran nan na fasihai da kuma dai wato dai 'yan Tel Aviv cikin wato dai hararen da suka kai wa 'yan Tel Aviv yau ɗin nan dai. Masu saurare, shi ma dai ku ji abin da yau kana. Masu saurare, a yau ɗin nan muke samun rahotanni kan cewa su ma wato dai fa fasihai ba bar su a baya ba wajen kai harin su Tel Aviv.
Yayin da kuma tabbas masu saurare wato dai harin nan da suka kai a wata kalar wato dai 'yar ƙaramar makaranta na Tel Aviv, masu saurare, hakan ya jawo an yi wato dai fa asarar kimanin kuɗi har dalar nan ta Amerika miliyan 10. Domin tabbas masu saurare su ma wato dai a cikin wannan 'yan kwana biyun nan fasihai da kuma dai masu saurare 'yan Tel Aviv masu saurare suna nan suna fa ci gaba da fafatawa a tsakanin su. Sannan dai kuma masu saurare a cikin shirin namu na ƙarshe, wanda masu saurare a cikin labaran namu na ƙarshe, wanda tabbas masu saurare da shi muke sa ran rufe wannan labaran shirin namu a halin yanzu. Masu saurare, za mu je ne ga wato dai wannan dai sojan nan na ƙasar nan dai ta wato dai Falasɗin wanda ya samu nasarar hallaka wato dai sojojin ƙasar nan dai ta Isra'ila guda uku, kuma tabbas masu saurare ya samu nasarar tafiya da makamansu gabaki ɗayansu a hannunsa. Tabbas masu saurare, wannan fa rikici da ake gwabzawa a duniya, tabbas masu saurare, rikici ne da har yanzu masu saurare ba san ranar tsayawarsa ba. Sai dai masu saurare fatan kawai mu ta addu'a Allah kawo ranar da za a ce yau ɗin a duniya masu saurare an tsaya da kalar wannan yaƙi da ake fafatawa tsakanin ƙasar nan dai ta Isra'ila da kuma dai Hamas da kuma dai wato dai China da kuma dai ƙasar nan dai ta Ukraine da Rasha. Masu saurare, duka duka kuma da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na safiya, sai mu tara cikin labaran namu na anjima masu saurare, amma kafin mu sallama ga kanun labaran. Da fari dai masu saurare, da fari dai kun ji cewa wato dai fa ƙungiyar nan dai ita ma fa ta kai hari wa 'yan Tel Aviv. Wata ba masu saurare harin da suka kai ya sa an yi asarar kuɗi kimanin har miliyan 10 na dalar Amerika. Sannan masu saurare, da bisani ma kazalika kun ji da yadda masu saurare shugaban ƙasar nan dai ta Amerika wato dai Donald Trump ya fito fili ya nuna wato dai rashin jin daɗinsa game da tarin makaman nan na ƙasar nan ta China. Sannan kuma masu saurare, haka zalika dai a cikin shirin namu na yanzu dai kun fa ƙara jin yadda sojan nan na wato dai Palestine ya kashe sojojin ƙasar nan ta wato dai fa Isra'ila guda uku. Masu saurare, kuma da wannan shirin za mu rufe labaran shirin namu na yanzu, sai mu tara cikin labaran namu na anjima. Masu saurare, mu ta lafiya, samu cika ɗauke da imani, sun mai samu dace. Mu tara shirin namu na gaba.